Gargaɗin sojin Najeriya a bayyane yake, sun nesanta kansu daga duk wani da ke son kawo demokuraɗiyyar ƙasar tarnaƙi. Wataƙila ganin yadda sojoji ke hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya a nahiyar Afirka. Babban kwamandan rundunar soji ta 81, Manjo Janar Muhammad Takutu Usman da ke Legas ne, ya ja kunnen duk wani soja da ke da wani abu a zuciya, cewa idan ya san yana son ya aikin sojan har a zuci, to ya tanadi yin biyayya ga shugaban kwamandan askarawan ƙasar, wato shugaba Tinubu, ko kuma ya ajiye aikin salin alin idan har ya san cewa akwai wani abu a zuciyarsa. A cewar jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya, babban jami'in na soji ya kuma fito ɓaro-ɓaro ya yi hani ga duk wani soja da kada ya yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bore, ya nusashe su da cewa su kasance masu ɗa'a da biyayya ga gwamnatin demokuraɗiyya a Najeriya da shugaba Tinubu ke jagoranta. Sai dai masu sharhi kan harkokin tsaro irin su Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu mai ritaya na ganin dama sojoji na irin wannan tauna tsakuwar domin aya ta ji tsoro.
A matsayin shi na babban kwamanda na division ɗin shi, ya yi abin da ya kamata. Kila shi ma an gaya mishi ne ya gargaɗi kila waɗansu daga waje wanda za su kila yi ƙoƙari, domin ba yau ne faro ba, ba kwanan nan ne aka fara ba. Za ka cimma mutane daga waje ne, musamman fararen kaya, za su dinga samun waɗansu elements irin na sojoji ɗin wanda yake za su dinga kila tura musu wannan shawara ko kuma hanyoyin wanda yake ba shi ake buƙata ba yanzu. Amma abun faɗi a nan shine shugabanni akan kowaɗansu madafan iko, musamman zaɓaɓɓu, ya kamata gaskiya na Allah da Nabi su canza halayensu na rashin kulawa da mutanen da suke mulka, na son kai, abubuwan son kai da maganar cin hanci da rashawa ɗin da cin kuɗi da ɗiban kuɗi wanda yake waɗansu ga sunan wadata ta ishe su har wasa ake da kuɗin, waɗansu ma gashi nan suna neman ƙalilan ba su da hanyar samu kuma suna ganin irin wasan da ake da su. So wannan ba wani abin mamaki ba ne, saboda yanda abun ya kuno kai ya kamata a ba da gargaɗi, domin an ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, idan kana da hanya kana da ruwa kusa sai ka yayyafa. To ina ji yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake wato aikin soja. Idan ana tsammani akwai wani abokin gaba cikin wata ciyawa wanda yake ba gan shi ba, to in ka harba hasashe kamar uku ko huɗu haka nan, dole ne wannan abokin gaban zai ji tsoro ya gudu ko kuma ya matsa ya ce lalle an gan shi. Saboda haka nan wannan ba abun mamaki ba ne, yayi daidai da yake ba da gargaɗi. Amma kuma kamar yadda na faɗi, a yi taka tsantsan, a yi hatara, don wannan ba ya zama cewa ba za a rasa waɗansu wanda yake suna iya ƙuru su shiga irin wannan hanya mai haɗari ƙwarai da gaske. Ba yau ne ba shi ya fara ba, ai dama kwanakin baya an yi shi hafsan hafsoshi wato Musa ai ya ba da wannan gargaɗi, kuma shi ma shugaban sojan ƙasa Taoreed Lagbaja ai shi ma ya ba da wannan gargaɗin. So duk wannan dai sako suke ƙara aikawa dan mutane su gane, dan mutane, don yanzu duniyar nan duk kamar da ake cewa global village, in wani abu ya faru a wani wuri kowa da kowa zai ji. Ba sojoji su ma mutane ne masu jini kamar mu, suna cikin mu, ƴaƴayenmu ne, ba daga itace aka abu nan ba, su ma mutane ne. To suna da hanyar jin labaruruka, suna da kuma ra'ayoyi daban-daban irin nasu, kuma suna da 'yan uwa, suna da abokai.
Wannan dai na zuwa ne a yayin da ake ganin juyin mulki na neman zama tamkar yayi a tsakanin sojojin tsakiya da yammacin Afirka. A cikin watanni 2 wannan yanki ya fuskanci juyin mulki a jamhuriyar Nijar, sai kuma na baya-bayan nan da aka gudanar a ƙasar Gabon, baya ga wanda aka yi a Burkina Faso da Gini da kuma Mali a kwanakin baya. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.